هو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A insha Allah za mu ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga karatun da ya gabata. A jiya muna akan aya ta 10 wato 19, in ta aya ta 29 nake son in ce, kuma mu hara karanta ta cikin bayanin ta ne muka tsaya. Muna magana akan wato aljannu, yadda Allah maɗaukakin sarki ya sarrafar da wato aljannu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya karkatar da su domin su saurari karatun Ƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ya nuna Annabi Muhammad manzo ne zuwa ga talikai, ma'ana zuwa ga mutane da kuma aljannu gaba ɗaya. To shine Allah maɗaukakin sarki ce wa isarafana ilaika nafaran min aljinni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Na'am.
فلما حضروه قالوا أنصتوا. فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Na'am, Allah ya ce wa isarafana ilaika nafaran min aljinni, kuma ka ambata ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin da mun karkatar da wata jama'a daga cikin aljannu zuwa gare ka. An ce waɗannan jama'a su ne jama'a ce ta aljannu tara ko bakwai zuwa uku, ma'ana dai sama ga uku, sannan ba su kai 10 ba. Kuma wannan karkatawar da Allah ya yi da waɗannan aljannun ya kasance ne ƙarƙashin wata itanya ta dabino. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana sallah asubahin tare da sahabbai ne, kamar yadda Buhari ya roito. To wannan wurin wato nan ne Allah ya karkatar da ya juyar da wannan aljannun, ya huskantar da su zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin su saurari Alƙur'ani. Shine Allah ya ce yastami'una alƙur'ana, suna saurarin ƙur'ani, ma'ana sun ka saurari Alƙur'ani. Lokacin da suka saurari Alƙur'ani, sai saurari Alƙur'ani ya shiga a cikin zuciyarsu, suka ji fasaha da wa'azi wanda ke cikin Alƙur'ani. Wannan ma lokacin falan ma hadaruhu, lokacin da sun ka saurari Alƙur'ani, ma'ana suka fahimci Alƙur'ani, suka rayuwarsu ta juya ta karkata ga sauraren Alƙur'ani. To kasan aljannu shaidannu ne, to amma waɗannan su Allah ya cusa musu imani, sai sashen su na ce masashe ƙalu, ai sashen su na ce masu sashe an situ, ku saurara, ku yi kawaici, ku yi cit, ku saurara. Saboda aljani bai cika zama kurun ba don shaidana ta kadarci. Don haka sashe suna ce masashe kai ku saurara, sai suka yi cit suka saurara, suka saurari Alƙur'ani. Falan ma ƙudiya, lokacin da an haka ƙare karatun Alƙur'ani, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ƙare karatun Alƙur'ani.
To daga wannan lokacin sai suka juya, wallau ila qaumihim, sai suka karkata, ma'ana ai raja'u, su hakoma ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, munzirin, suna masu wa'azi, su ma sun zama masu gargaɗi. Sai suka je suna wa mutanensu gargaɗi. Kaga kenan sharaɗi ne duk wani munzir wanda zai gargaɗi ko yi wa'azi, to sai ya saurari ƙur'ani kuma sai ya fahimci alƙur'ani. To bayan ya saurara ya fahimta, to sannan ya samu damar ya tafi ya sanar da wani, ma'ana ya karantar da wani. To sai ga su sun zan su ma kansu masu wa'azi zuwa ga 'yan uwansu aljannu. Lokacin da suka zo suka samu 'yan uwansu aljannu, an ce su waɗannan aljannun sun kasance ahalul kitabi ne, sun san attaura, sun taɓa sauraren attaura daga Musa alaihi salam. Shine Allah ya ce ƙalu ya ƙaumana.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ƙalu, sai suka ce ya ƙaumana, ya ku mutanenmu, ma'ana ya jama'anmu, ‘yan uwanmu, danginmu, shine ƙaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaban, lalle mu mun ji wani irin littahi, shine ƙur'ani, huwal ƙur'ani, shine ƙur'ani. Mun ji wani irin babban littahi unzila, wanda an ka saukar, min ba'adi Musa, bayan wucewa annabi Musa alaihi salam, ma'ana bayan attaura. To mun ji wani littahi wanda Allah ya aiko, sabon littahi wanda yanzu an saukar da shi ne bayan wucewa attaura. Musaddiqan, shi littahin nan mai gasgantawa ne, lima baina yadaihi, ga abin da ya gabace shi, kamar attaura kenan. Ya hadi ilal haq, kuma littahin nan yana shiryarsuwa zuwa ga gaskiya, shine ai addinu sabit, yana shiryarwa zuwa ga bin hanyar wani addini tabbatacce na gaskiya, wa huwa islam, shine addinin musulunci. Wa ila ɗariƙin mustaqim, kuma yana shiryarsuwa zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka muna kiran ku, ku zo ku yi imani da wannan littafi, ku zo ku musulunta, ku bi wannan addini na musulunci. Wa ya ƙaumana.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Na'am. Ya ƙaumana, suka ci gaba da da'awa da wa'azi ga 'yan uwansu aljannu, suka ce ya ƙaumana, ya ku mutanenmu, ma'ana jama'anmu, ajibu da'iyallahi, ku karɓa ma mai kira zuwa ga Allah, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ilal imani, ku karɓa mai, ku yi imani da shi. Allah ya aiko manzo yana kira zuwa gare shi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ku yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku yi imani da Allah. Wa aminu bihi, ku yi imani da Allah. Ya gafir lakun, Allah zai gafarta muku, min zunubikun, daga zunubanku. Allah zai yahe muku daga cikin zunubanku, duk zunubanku da an tsakaninku da Allah, to Allah zai yahe muku su idan kuka yi imani da wannan manzo wanda Allah ya aiko, shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin imani yana shahi duk laifukan da an ka aikata kamin shi. Wayu jirkun, kuma idan kuka yi imani da shi, Allah zai tsare ku, zai kiyaye ku, zai car da ku min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi, ita ce azabar jahannam, azabar lahira. Allah zai kare ku daga azabar lahira. Kaga An samu muminai cikin aljannu, kuma an samu masu wa'azi cikin aljannu. Saboda haka man bayanin mu na jiya, yadda muke mu a nan mutane, ga muna da masu wa'azi da alarammomi da mallamai masu karantarwa, to su ma cikin aljannu akwai manya-manyan mallamai, akwai ɗalibai, akwai almajirai, sannan kuma akwai masu da'awa, wa'azi wuri-wuri suna bi suna wa aljannu 'yan uwansu wa'azi. Kamar da yanzu muna haɗuwa wuri-wuri masallatai ana ta wa'azi, ana karanta ƙur'ani, to su ma haka suke. Kaga waɗanga da Allah ya ba mu labari, to suna daga cikin min dimnil mundirin, suna cikin wato masu gargaɗi, masu wa'azi. Kamar yadda suke da masu wa'azi, to haka nan suna da kuma jahilai, suna da kangararru kai. Kamar yadda muke da kafirai, su ma suna da kafirai. Shi ne kamar yadda muka karanta jiya, suka ce wa inna minna salihun.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Na'am.
كنا طرائق قددا.
Suka ce wa anna minna salihun, daga cikin mu aljannu akwai salihai, wa minna duna zalik, kuma akwai waɗanda ba salihai ba, su ne shaidannu kangararru. Kunna ɗara'iƙa ƙidada, mun kasance da ɗariƙoƙi, wato muna da firƙa kashe-kashe da yawa. Yadda munan al'umma mutane 'yan adam muke da kashi daban-daban, ƙungiyoyi da ɗariƙoƙi, to su ma haka suke daban-daban. Don haka sannan wa inna minna qasiduna
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Na'am, can sun kama Allah.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wa inna minna
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa anna minnal muslimuna, aljanu suka ce daga cikin mu akwai musulmi. Musulmi cikin aljannu zaka samu musulmi, ka iska gari duk musulmi na, ko cakuɗe musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ga musulmai, ga kafirai, ga kangararru. Wa minnal qasiduna, sannan daga cikin mu akwai qasidun, kafirai kangararru. Ka san babu kangara kamar aljani. Kai ɗan adam ba kai kangara aljani ba, sun yi kangararru shedannu cikinsu. Wa minnal qasiduna.
Faman aslama.
Wa man aslama, duk wanda ya musulunta yabba kahirci da fajirci da kangara, wa ula'ika taharrashar, to wannan shine wanda ya nuhi shari'a, ma'ana ya kama hanya ta shari'a. Wa ammal qasiduna, amma su kangararru ja'irai, fa kanu li jahannama hada ba, su karmami ne na jahannama, karmami itatuwa ne, makamashi ne na jahannama. Don haka su aljannu waton suna da fajirai, kuma suna rikida. Aljani suna yana rikidewa, suna siffofi daban-daban, amma sun hin mummunan siffa saboda bisa ga kyakkyawan siffa, amma takan ɗauro su yi kyakkyawan siffa, amma mummuna tahi abin ga tahi yawa. Wanda ya nuna ma haka, da Allah zai misalta abin tsoro da tashi hankali, sai misalta da kanun aljannu. Saboda mi? Shi aljani da kaga ne kaga hirgita, kaga mugun abu, kaga tsoro. Allah maɗaukakin sarki yana ba da labarin abincin wuta, wani icce da ake ce ma zaƙum ko, inda Allah yake cewa ɗal'uha
طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Famali'una min halbutun ala ramma. Allah yana ba da labarin iccen zaƙum.
Wani icce wanda 'yan wuta za su ci ranar alkiyama, icce mai muni, mai makure makwargwado, bai ciki bai waje, idanun 'yan wuta su yi jawur wahala. Ka san misali auna ko yanzu na rayuwarmu ta duniya, an ka wata ka samu wani ɗan ƙashin rago ko 'yan ƙasa, sai wani ƙashi ya laƙe tsakiyar wuya, ya ƙi hitowa ya ƙi shiga, don Allah za a yi kai ko ƙaya kihi. Mu da ka shan miyar kihi, Allah raba kuna shan miyar kihi, ko ƙaya kihi ta laƙe. To wannan iccen haka zai shiga cikin wuyansu, iccen zaƙum za a ce su ci shi. Sai Allah yana son ya siffanta mu da iccen bai da kyau.
أذلك خير أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Masha Allah, Allah raba, Allahu akbar.
أم شجرة
Allah ce a zalika khairun, shin wannan shi yahi alkhairi am shajaratu zaqum, ko waɗanda ko iccen zaqum, wannan icce na zaqum abinci yan wuta.
أم شجرة إنا جعلناها فتنة.
Allah ce inna ja'alnaha, lalle mun sanya wannan icce na zaqum fitinatan, ya zama azaba, fitina gawa ga yan wuta, ya zama fitina da azaba.
Na'am. إنها شجرة.
Innaha, ita wannan ita yadda ake ce mazaqum, ita ku sani wata itanya ta takharuju wanda take fita fi asalin jahimi, tsakiyar wuta, kamar yadda ka san an saukar da ruwan sama, ruwa da sauka ba tsiri na hitowa ba cikin tsakiyar sayin nan.
شجرة. تخرج Na'am.
To ita itanyar don azaba, to cikin azaba ta hito, cikin azaba ta tsiro, takaruju fi asalin jahimi, tsakiyar jahannama take hita don ɗaya azaba, wuta ce ta tsiro ta.
في أصل الجحيم. طلعها.
Ɗal'uha, sannan 'ya'yanta akwai hirgita.
كأنه رؤوس.
Eh, har ɗiyanta sai ka rikice ka haukace kamin ka gare su, rikita ka suka yi don hirgita su. Kai misalin su in ji Allah kan ru'usu shayaɗi, kamar Kano aljannu, ka ɗau ru'usu kamar Kano shaidannu aljannu.
Ru'usu كأنه رؤوس الشياطين.
Ka kenan nan Allah na siffanta mu da shaidani, kai ne bai da kyau ko siffa ta ba ta da kyau. Don haka sai haga wani ya haukace sai a ce ga munayi aljani na gani, Allah ya kare mu.
آمين.
Sai haka ɗai mutum da ya gane haka nan sai ya haukace, ƙwaƙwalwa ta juya, ko a ce aljani da shahwai, saboda ba su da siffa mai kyau, ba su da ma'ana mai kyau. In ka gane su kamar kaga gugurugu, Allah rama, kamar gugurugu. Ka san gugurugu? Muna yara ana gata da a ce gugurugu wani abu mai ban tsoro, ko kikira da yana shi gugurugu, kikira ne wani abu da an haƙiƙiro a ce gugurugu. To su aljannu su ba kikira ba ne, su gaskiya ne, halitta ce ta Allah, amma suna da mummuna halitta mai ban hirgita. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato itanyen nan kamar kanun shaidannu. Mi a gaba ga ayat.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Allah ya ce za su ci wannan itayya, sannan famali'una albudun, kuma cikan nan su za su girma manya-manyan kamar rihini.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Sannan baya kuma bayan sun ci wannan itayya cikin azaba, cikin wahala, tana ɗaure musu makoshi, ana tilasta musu cinta, sai a kawo musu ruwan zahi tafasassu na jahannama, sai a ce su aza. Azaba bisa ga azaba. Kai, babu wanda ya iya azaba kamar Allah. Allah ya kare mu daga azabar shi. To nan muna magana akan aljannu. Sannan su aljannu ɗin ga suna da yawan shekaru. Kana iya samun aljani da ya shekara dubbai, dubu he da dubu, sun yi 'yan adam yawan shekaru.
Wasu na cewa malamai, Allahu alam, su waɗanga aljannu da na saurari Alƙur'ani sun yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, min ba'adi Musa, saboda mi tun sannan suke. Sannan kuma Allah ya hore musu nutsa shiga cikin teku, su yi tsalle su shiga cikin teku can su ɗauku lu'ulu'ul murjan da zinari. Allah ya ba su wannan kaihin nutsa a cikin teku. Allah yana ba mu labarin su can.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Na'am.
وكنا لهم حافظين.
Allah ya ce daga ciki lokacin Annabi Suleiman alaihi salam akwai aljannun da ka nutsa ka nuta cikin teku, cikin ruwa, ya ba su wannan aiki su ɗobo arzikin ƙasa, zinari da azurfa da abubuwa, su shiga cikin ƙasa. Sannan kuma
ويعملون عملا
suna ayyuka daban-daban wanda ba wannan ba, kamar ginin akusa, kamar rihini da kuma wasu abubuwa daban-daban na ayyuka wanda ake sa su. Sannan bayan haka suna da saurin tahiya wadda kasan walƙiya. Su aljannu wadda kasan walƙiya. Aljani yanzu nan cikin ɗan lokaci yana iya isa ƙasar Indiya ko hida Indiya ko wata ƙasa ta duniya nan da nan kawai san walƙiya. Ƙur'ani ya ba mu wannan labari a lokacin Annabi Suleiman alaihi salam, lokacin da wannan matat wadda Annabi Suleiman ya aika ma wa'azi ta hanyar wannan tsuntsun da malamai ke ce mahuda-huda. To sai ta yi niyyar za ta taso ta taho inda Suleiman ta musulunta. Hanya ce ta wata, tahiya ce ta watanni. Malamai sun ce irin tahiyar dawaki ta ƙasa ana iya wata 7 ko wata 8 ko dai lokaci mai tsawo, Allahu alam. To da ta yi ne ta taso da can ta taho inda Suleiman ta musulunta, tana kan hanya ta kawo wani zango wanda ba ta hintahiya yini guda ta iso. Sai labari ya zo ma Suleiman, ga ta nan, ga ta nan da ayarinta sun taso su miƙa wuya. Sai Suleiman alaihi salam ya ce ma 'yan majalisa, ga aljannu ga mutane kewaye da shi. Majalisa ta dama akwai sahun mutane, sannan na aljannu, sannan na tsuntsaye da dabbobi. Kowa ɗan majalisa ne, kowane akwai jakada ne cikin majalisar shi. To da nan sai ya tambaya, ga mutane, ga aljannu, ga tsuntsaye, ga dabbobi, sai ya ce:
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Ala sai ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku 'yan majalisar zartawa,
أيكم يأتيني
ayyukun, wane ne daga cikinku ya atini bi arshiha, wanda zai zo can ƙasar da take tabbaro kamin ta iso nan inda nake rabin yini, wane ne zai kawo min gadonta ta iske gadonta nan wurina? Ga mutane zazzaune majalisa, ga aljannu kamar da nace, ga dabbobi, ga duk 'yan majalisa, kamar da malamai na fassara cewa majalisa ta yi akwai kowane wakilci. To wai magana.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Allah ce ƙala ifiritu min aljinni. Sai wani ifirit aljani, ifiritu ya ce daga cikin aljannu.
أنا آتيك به.
Ifiritu kuma cikin aljannu shi ifiritu yake, inji Allah. A wadda an ce ifiritu ɗai sai ka ce to wani mutum na cikin 'yan majalisa. A'a, min aljinni, cikin aljannu ɗin nan. Sai ce ana atika bihi. Ya ce ya Rasulullahi, Suleiman alaihi salamu, ni zan zo maka da shi qabla an taquma min maqamika, kamin ka tashi zaman ka na majalisa rabin yini, ni zan zo ma da shi.
وإني عليه لقوي.
Sannan kuma ina tabbata ma wa inni lalle ni alaihi ga tsohon gadon nan Ni kadai laƙauyun, wallahi ina da ƙarhin ɗauko shi.
Amin.
Amintacce nake kuma amin, amintacce, ko zobe ne bai ɗagawa, balle wani notu ko wani madibi nashi ko wani labule nashi wanda yake haka za a aje tsab gaba gare ka. Kasa kana iya ɗauko abu, amma wurin ɗaukowa a samu matsaloli ko to ba matsala. Ya ce ba matsala game da tahowar gadon, ni amintacce nake ga aje mashi. Shi wani lokaci ya ce ƙabla an taƙuma min maƙamika.
Rabin yini kenan.
Rabin yini kenan. Sai Suleiman ya yi shu, bai karɓa ba.
Ya mai tsawo.
Ya yi mai tsawo. Daga nan sai wani ya magana, wani na.
وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Na'am.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي.
Tabbas, Allahu akbar.
ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Na'am.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Na'am.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Ala alladhi inda Indahu ilmun min alkitab, wannan da adda ilimi na littahi cikin aljannu.
عنده علم من الكتاب. Na'am.
Sai ya ce Ana atika bihi, ni ya rasulullahi, ni zan zo ma da shi qabla an yartadda ilaika darfuka, idan ka dibi sama kamin ganin ka ya dawo ma ƙasa, to zan kawo ma shi.
Ana atika.
Malamai suka ce wane na wanga? Wasu na ce Asim, Allahu alam.
Na'am.
Amma shi bayan kasancewa ta yi aljani kuma malami na, ya san izmullahi la'azam, ya san sunan Allah azam, wanda idza iya bihi a ajaba, in an roƙi Allah da shi karɓa yake, wa iza su ila a idan an roƙi Allah zai bai. Ya ce kamin ka ɗan ganin ka kamar sai ƙasa zan kawo mashi. Sulemai ce ya yi.
Na'am.
Sulemai ya haka sama, ko da ya aji gani ne sai ga gado gaba gare, an kawo mai gado. Sai ka ce walƙiya, kai ma wanga abu ai yahi walƙiya, yahi walƙiya. To lokacin da Suleiman ya aji gani ne ƙasa ya ga gado mustaqara, gashi aje Inda hu a wuri ne kuma gado ba ƙarami ba ne, suna ne gado, amma kuma rabin gari na, don an ce ƙofa ƙofa ɗaya ta shiga gadon yana da ƙofa 70.
Falamma ra'ahu mustaqarran indahu.
Ka shiga can, ka shiga can, ka shiga can. To lokacin da Suleiman ya ga gadon ga, in kaina sai ka ga cewa kai Allah ya sai kila wani abin shiga ma na adawa na ɗagawa. Kai, lokacin da ya ga gadon gaba gare shi, kala min fallar, ya ce to haza wanga al'amari na aji gadon ga gaba garan min fallar rabbi, yana cikin falalar ubangiji na da ya garan, ba aiki na ba, falalar Allah ta.
Hadha min fadli
Haza Min fallar rabbi, wannan falalar ubangiji na ta.
min fadli rabbi. Liyabluwani.
Kuma Allah ya yi min wanga al'amarin falalar ga liyabluwani, domin Allah ya jarabce ni, a ashkuru, shin zan gode ma Allah ko in kafirce, in yi daga in gana kai mulki na ya kammala ya kai ko ina.
am akfur,
Ka san mahi yawan mulki daga ya ka sa mutum ko daga ya ka sa mutum, da ka shigo gaba ɗin na ana biye waɗanga gehe, waɗancan gaba ana jibiya, waɗanga na addu'a, sai ka nan da nan sai ga ko ina sai ya sa daga. To shi Annabi Sulaiman sai nemi tsari daga Allah, ya ce haza min fallar rabbi liyabluwani, Allah ya yi wanga ne domin ya jarabce ni, a ashkuru, shi zan gode ma Allah in mai da al'amari ga Allah, don ga aiki na Allah na ba nauna ba. Amma aka harko zan butulce ma Allah. Wa man shakara, to duk wanda ya gode ma Allah idan ya yi mai ni'ima ya gode, Fa inna ma yashkuru li nafsi, yana godewa ne domin kansa, ni'imar za ta ƙaru, ko ta mulki ko ta matsayi ko ta falala, to Allah ƙara ma zai yi.
fa inna ma yashkuru وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa ista'adhana rabbukum, ka ambaci lokacin da ubangijinku yayi kuwa yayi shela, la in shakartum, Allah ya ce wallahi in ne muku ni'ima ko hagode, la azidannakum, wallahi sai na ƙara muku.
Rabbukum.
Shi Allah in ya ba ka gode, ƙara ma ya kai. Ka ƙara godiya ya ƙara ƙara ma, ka ƙara godiya ya ƙara ƙara ma, ka gode ya ƙara ma.
Sai yi ta yi.
Allah ce wala in kafartu, amma kuma in kuka butulce, mu yi muku ni'ima kuka butulce ma ni'iman nan, Inna azabi, lalle azaba ta, la shadidu, wala mai tsanani ce.
Inna azabi la shadid.
Allah kare mu daga wa Allah butulci. Don haka Annabi Sulaiman ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, wa man kafara, wanda ya butulce to bai rage Allah da komi. In Allah ya baka yayi ma ni'ima ka butulce ma Allah, to ba kawai kawwa ba, ba Allah kawwa ba. Ba ka iya rage mulkin Allah da ƙudurar Allah da zartassuwa ta Allah, ba ka iya rage Allah da komi. Fa inna Allah, lalle shi Allah, ganiyun, mawadaci ne, ya ishi kai ne.
Karim.
Karim, sannan mai karanci, mai baiwa. Karim, Allah shine mai baiwa, mai karamawa. Allah karama mu.
Amin.
Don haka wannan muna akan kissa aljannu. To kaga wato don tahiya shi na can cikin suratul tasu ta jinni.
Na'am.
Su waɗannan da ke wa'azi suna cewa sun tabbata ba su iya baya Allah walan
Na'am. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa inna zananna, kuma lalle, wa anna zananna, kuma lalle mu mun tabbata cewa ba mu gagara Allah.
Allan nu'jiza Allah
Ka san shi aljani shaidani ganin yaka yana iya gagara kowa, don in yayi tsulli nan sai wata ƙasa, sai wata ƙasa bai kamuwa. To su mu'minan ga suna cewa lalle mu mun tabbatar da Allah, mun tabbatar suwa lalle tabbas mun yi ima da ba mu iya gagara Allah a cikin ƙasa.
Walan nu'jizahu haraba.
Walan nu'jizahu haraba, ko ba mu iya gagara Allah haraba a cikin sarari, cikin duniya, mu tsayi mu yi tsalle mu sheƙa, ba mu iya gagara Allah. Duk inda muka shiga Allah na kama mu. Saboda haka wato wannan kenan yana nuna irin siffofi na aljannu. Sannan kuma kamar da muka ce suna iya siffa ta mutum a gane su mutum, amma kowannen siffa sai sun shigo da wata 'yan na ƙasa.
Na'am.
Wata rana cikin watan Ramadan ana azumi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da fakon sito ga ɗaya daga cikin sahabbansa,
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu Huraira ne ko?
Na'am.
Radiyallahu anhu. Sai aka ba shi tsaron sito domin a yi kusa da alheri ga miskinai da sauransu. Sai ga shaidan aljani ya ɓadda kama, ya taho cikin alamar talauci da alamar mutanen ƙauye matsatsi, waɗanda da ganin su kaga suna cikin halin la haula wala quwwata, in ji Bahaushe, suna cikin halin a taimaka musu.
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, sai shaidan sai ya shiga, sai ɗobo abincin ga, sai ga Abu Huraira.
Na'am.
Sai ce a sha kai, ya an kai manzo Allah ya ban makulli don na sito ka zo ka shiga ka ɗobo abinci? Da siffar mutum ya zo, ya ce ya Abu Huraira, wala ni miskini ne.
Zu iyali.
Zo iyalin, ga iyali, ba ni da abinci, ban da mi, ban da mi, ban da mi. To Allah ka sakan, ka raga min, ka rabu da ni in ta in ci da iyalina. Ga sahabbai da tausai, Abu Huraira da tausai, sai ce to wuce, halli sabilaka wala ta'ud.
Na'am.
Ya ce wuce, amma gobe ga ka dawo, in ka dawo sai na kai ka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abu Huraira yana zuwa wajen majalisar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ce ya Abu Huraira, aina asiruka fil ams, fil ams a wata ruwaya, bariha a wata ruwaya, ina kamamminka na jiya?
Na'am.
Abu Huraira ce ya Rasulullahi, wala ya talakana mabukaci kaza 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 kaza, don haka ne bashi yana cikin matsuwa, yana cikin matsuwa. Sai manzo Allah ya ce huwa kazzab, makareci na. To sai ya udu, sai ya dawo. A'a, akwai a tashi gobe ba sai gashi ya dawo ba kuma. Kuma Abubakar, Abu Huraira ya koma kama shi, kuma ya faɗa mai wanga uzuri. Tausai ya kama shi, sai ce kuma ya sakai. Yana zuwa inda annabi ya ce aina asiruka, ina kamamminka? Ya ce manzon Allah ai kaji kaji. Ya ce makareci na dawowa zai yi. Karo na uku sai gashi kuma ya dawo, kuma gashi ya ɗobo. Aljani na hakai ya dawo ya ɗobo, kuma ya koma kan mai ya ce lalle yau kaka an yi ta ƙarshe, sai na kai ka inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi
Ya ce ya Abu Huraira, ga haka ne, ga ka tozarta ni, zan haɗa ma wani abu cikin ƙur'ani, idan ka karanta shi daga dare haka waye gari, shaiɗan bai isa ya kusance ka ba. Ya ce faɗa min. Sai ce Allahu la ilaha illahu.
الله
لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Na'am.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na'am. Wannan ayoyin muna ce mata ayatul kursi ko? To sai gaya mai wagga waɗanga ayoyin na ayatul kursi.
Na'am.
Ya ce ka ji abin da in ka karanta shi da daddare ka kwanta haka waye gari babu ka babu shaidan bai kusantar ka.
Na'am.
Shaidan na aljani bai kusantar ka. Ga sahabbai da sun kwaɗan alheri.
Na'am.
Sai ce a to yanzu dai wuce, amma gobe ga ka dawo. Lokacin da ya koma a sai gobe Abu Huraira ya zo majalisa.
Na'am.
Manzo Allah ya koma tambaya ta ina kamannin ka je? Ya ce ya Rasulullahi, ai ya dawo, amma ka ji yadda mun kai da shi, kuma ka ji abin da ya faɗa min, in ni karanta har a waye gari shedan ba zai kusance ni ba. Manzo Allah ya ce ya yi gaskiya, sadaka, ya yi gaskiya, wa huwa kazzab, amma makareci ne. Amma ga magana da ya faɗa ma Ita gaskiya ta.
Gaskiya ta.
To nan na yake tambaye shi, shin ka san baƙonka? Ya ce ai aljani na, shaidan na. Fa innahu shaitan, shaidan na ya zo ma, aljani na ya zo ma, amma ya faɗa ma magani ne. Ayatul kursi.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan ayat tana cikin ayoyi waɗanda ake karantawa, waɗanda manzon Allah ya karantar idan za a kwanci da daddare, ka karanta ayatul kursiyu, sannan ka karanta qul a'udhu bi rabbin nasi, bi rabbil falaq, bi rabbil falaq, ka karanta qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbin nas, sai ka toha har so uku, ka karanta so uku uku har abin ga ita ayatul kursi so ɗaya, su ko waɗanga so uku uku, ka shafa jikinka masaɗa ta inda ka samu ikon shahawa, haka waye gari shedan bai kusanta ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka jama'a riƙe wannan. Sannan 'yan yara jarirai da yara uwaye a karanta a toha musu, a ga a sa musu layu da dagunma, wanga shi za a yi. Ko da yanzu ai laya ta tafi ko da irin kulle-kulle na alhamdulillah yanzu karatu ya yawa.
Allah ya ƙara mu da shi. Eh, da yanzu da ko kasuwa ka shiga da kan hanya da ka ga mace da ɗan yaro ga nan da layu da kulle-kulle, wagga ta maye, wagga ta mugu, wagga ta kandun baka. Eh, ka gane ko? To wannan shi askaru ake karantawa. Ita ayatul kursiyu ka riƙe ta, tana da falala da yawa. Akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ke karanta ta bayan kowace sallar farilla, ba abin da ke hana mai shiga aljanna sai mutuwa. Da ya mutu da aljanna na. Ka kenan kisar dai da muke, aljannu suna iya kama su siffanta wata kama su shigo ba aljanin ba kiri-kiri, kamar yadda mala'iku sun ko ba su mummunar siffa, sai dai siffa mai kyau. Shi mala'iki bai siffa mummuna, sai dai ta ƙwarai. Sai waɗanda Allah ya aika don wa'azi ga wasu da kuma karantar da wasu, ko su ta waje siffar marasa lahiya ko wasu abubuwa kamar yadda ya zo a wani hadisi ingantacce. Amma dai galibi su siffa mai kyau suke yi. Ai kaga wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana zaune a majalisa, sai ga wani mutum ya bayyana gare shi da sahabbai na kewaye da shi. Shi mai ba da labarin hadisin sai na Umar bin Khattab ne ko? Ya ce wannan ba su ga alama ƙurar tahiya ga ƙafafu ne ba.
La yura alaihi asar safari.
Sannan gashin kai ne tilin-tilin baki, tilin-tilin ta bakin Bahaushe ko in baki ya kai baki sai a ce tilin-tilin, baki kirin zashawa. Sannan tuwahi ne fari tas kama auduga. Har ya isa wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawa manzon Allah tambayoyi, ma huwa al-islam, ma huwa kaza, ma huwa kaza, har ya kare. Sun man dalaka sai tashi kawai ta tahiya. Bayan tahiya sai na Umar na nan zane ce wa malistu maliyan ko ni zauna dan dogon lokaci. Sai Annabi ke cewa, ya Umar, a tadari mani sa'il, shin ka san wanga da ta tambayoyin ga? Sai ce Allahu ala Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzo ne suna hisani. Yace fa innahu Jibril, mala'ika Jibrilu ne, atakul li yu'allimukum dinakum, shine ya zo ne ya sanar da ku addinin ku. Kaga mala'iku, sahabbai sun ga me? Sun ga mala'ika. Da wace siffa? Da siffan mutum dan adam kyakkyawa mai ma'ana mai kwarjini. Haka sun haga ne. To saboda haka muna magana ne akan aljannu. To su aljannu haka suke, sun yi mummunar siffa. To sai mu dawo nan alarama mu koma cikin surar. Suna ce ma 'yan uwansu, su ne musu wa'azi, suna cewa to duk wanda bai karɓa kiran Allah ba, wa man lam yujib
da'i Allah.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض.
Na'am.
وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wa man lam yujib Wa man la yajib ko wa man la yujib wa man la yujib da'i Allah, haka aya take ko?
La.
Wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai karɓa ma mai kira zuwa ga Allah ba, wane na shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai karɓa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba daga cikin ku aljannu hakuma mutane, falaisa bi mu'jizi fil ard, bai kasance mai gagara Allah ba a cikin ƙasa, ai bil harb da gudu minhu daga Allah, bai iya gagara Allah. Walaysa lahu min dunihi, kuma bai da wani wanda zai karɓa mishi wanda ba Allah ba, shine walaysa lahu min dunihi awliya, bai da wasu majibinta waɗanda za su taimake shi, su kare shi, su tunkuɗe mai azaba Allah. Ula'ika, waɗannan da ba su karɓa makiran Allah ba, fi dalalin mubin, suna cikin ɓata kuma ɓata bayyananna.
Fi dalalin mubin.
Duk wanda bai karɓa kiran Allah ba, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ya yi aiki da Alƙur'ani, to shi kam ya halaka, shi kan yana cikin ɓata, kuma ko ɓata bayyananna. Kenan wannan ya nuna wato musulunci shine haske. Ka karɓa, ka karɓi addinin musulunci, to ka shiga haske kuma ka kauce daga ɓata. Amma duk wanda bai akan addinin musulunci yana cikin ɓata. Duk yadda kaga ƙwarewa ta yi, kaga ya kai yana da science da kimiyya iri-iri, to ɓatacce na, don bai gane hanya ba. Saboda hanyar duniya ya gane, bai gane ta lahira ba. Jama'a, wanda ya gane hanyar duniya ya makace ga ta lahira, akwai riba? Babu, babu riba. To wannan ayar da muka aji, ula'ika fi dalalin mubin, shine ƙarshen bayanin kissa aljannu da wa'azin da suke wa 'yan uwansu lokacin da suka zo suka karɓi musulunci, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
في ضلال مبين. Na'am.
Akwai wata shiya cikin garin Makka da wani masallaci, ni na zo masallacin har sallah na ciki, ana ce mai Masjidul Jinni.
Na'am. Na'am.
Masjidul Jinni, masallacin aljannu.
Na'am.
To malamai masallacin da ni na ta tambayoyi a kai, shi aljannu ka sallaci? Ko ce la, a wannan masallaci yana da alaƙa da shi yadda aljannu suka saurari karatu ga Annabi Muhammad sallallahu.
Sallallahu.
Hanya ce idan ka bi za kana wajen waton kogon Hira, wannan dutse Garul Hira, to wannan shi yin masallaci yake, ana kiran shi Masjidul Jinni, masallacin aljannu.
Na'am.
Amma Hafsu salawatu aka yi da sallah da komi, suna dai ne na tarihi.
Na'am.
Don haka aljannu, kamar yadda muka faɗa, wato halitta ce daga cikin halittun Allah, kamar yadda mutane 'yan adam muke halittu daga cikin halittun Allah, kamar yadda mala'iku suke halittu daga cikin halittun Allah. Kuma ko waɗanne Allah ya halicce su, kuma suna akan wato nasu tsari da Allah ya aje su akai. Don haka kai mutum ka yadda da akwai aljani, kuma ka yadda da cikin aljannu akwai muminai, akwai kafirai, akwai salihai, akwai fajirai, akwai ahlus sunna wal jama'a, akwai 'yan bid'a da kangara, duk akwai. Sannan kuma suna cutarsuwa, akwai macuta cikinsu. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukan mai surar neman tsari. Ƙarshen surat ta ƙarshe cikin Ƙur'ani, Allah ya ce minal jannati wa nasi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Allah ya ce qul a'udhu bi rabbin nas.
Bi rabbin nas.
Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbin nasi, daga ubangijin mutane, shine Allah, malikin nasi, mamallakin mutane, shine Allah. Ka ce ina neman tsari ga Allah wanda shine mamallakin mutane.
Ilahin nas.
Ilahin nasu, ubangijin mutane, wanda shine mahaliccin mutane. Ka ce ina neman tsari gare shi.
Min sharril waswasil
Daga sherin mai sanya wasu wasi, alhannas, mai ɓoyewa, shine shaidan. Ya tsare daga sherin shaidan, uban aljannu kenan.
Na'am. Min aljinnati.
Min aljinnati, kuma ka ce Allah ya tsare ni daga sherin aljannu, wannasu, da mutane. Akwai 'yan sheri cikinsu, aljannu akwai masheranta, su ma kansu mutane akwai masheranta. To kullum ka nemi Allah ya tsare ka daga sherin aljannu masheranta da mutane masheranta. A'a, Kana kwana Su ne ma hansari.
Ani ma hansari.
Kana tahiya su ne ma waiwaya.
Wallahi ne ma waya.
A'a, waɗannan mutane akwai sheri. To kullum ka nemi tsari ya kare ka daga sherin aljannu da mutane masheranta. Ka kenan wannan ya nuna aljannu akwai masheranta cikinsu. Kuma dibi su Allah ya fara gabatarsuwa saboda sherinsu. Sannan Allah ya ce wannasu da mutane, saboda sun yi mutane sheri. Allah kare mu daga sherinsu.
Amin.
Nan insha Allah nan za mu takaita. Muna roƙon Allah abubuwan da muka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, wanda mun ka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa.
Amin. Amin.